Suratul Infitar sura ce Makkiya, kuma ita ce sura ta 82, tana kunshe da ayoyi Me yasa kuke haka ne? Tana kunshe da ayoyi 19. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon karanta wani sashi na cikin ta ko mun kaɗan ɗinsa. Me Allah ke?
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Idan an ce in fatarat shi ne kuma dai in shaqqat. Idza sama'u fatarat, idza sama'u shaqqat, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzila al-mala'ikatu tanzila wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba. Haka sai mun fasara in muka faɗa haka. Ma'ana waɗannan duk sun fasara juna ke. Idan sama wato ainihin in fatarat ta tsatsage ko ta bubbuɗe, mala'iku suka sauka. Wa idhal kawakibu intasarat, intasarat shine inkadarat, wa idan nujumu inkadarat akan nan, domin alkawakib su ne an-nujum, inkadarat akan su ne intasarat a nan gurin, sun faɗo ƙasa kenan. Wa idhal biharu fujirat, idan tekuna fujirat wato aka cika su da ruwa, kamar yadda kan muka ce idhal biharu fujirat, kaga sai daga cikin ma'anonin kenan. Bayan an cika su da ruwan, ruwan ya garwaye da juna, sannan kuma sai a ƙone ya zanto an kafar da shi. Wa idhal quburu bu'thirat, idan kaburbura bu'thirat aka birkice su, domin kasance ba a karkul mata'a tana nufin ka kifar da abu ko ka birkice, sannan za a birkice kabari kowa da ke cike fito. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, a wannan lokaci rai ta san me ta gabatar ko me ta jinkiri da ta gabatar ba, ran dan adam. Hukum.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma garraka menene ya ruɗe ka bi rabbikal karim, ka ƙyale Ubangijinka mai karamci. Shi Allah din yana da karamci, amma kuma ka ƙi yin abin da karamcin su zai shafe ka. To menene ya ruɗe ka har ka guje wa mai karamci, ka makalkalewa wanda ba da karamci? Duniya ba ta da karamci, haka duk wani dan adam dan uwanka ba ya da karamci idan an kwatanta da karamcin Ubangiji. An gane ko? Allazi khalaqaka, wanda shine ya halicce ka, fa sawwaka, ya daidaita halittarka, fa adalak, kuma ya shirya ka. Shine khalaqal insana fi ahsani taqwim, cikin mafi kyawun daidaituwa. Fi ayyi suratin ma sha'a, a cikin dukkan surar da ya ga dama, dogo, gajere, fari, baki, wankan tarwada, rakkabaka, ya hawar da kai yadda ya so, ba kai yadda ka so ba. Kalla, ku bari, bal tukadzibuna bid-din, ko yan adam kuna kafircewa ko kuna karyata sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, tare da cewa akwai masu kiyayewa a kanku, kiraman, masu girma da mutunci, katibina, marubuta, su ne mala'ikun da suke rubuta ayyukan mutane, ya'lamuna ma tafa'alun, suna da cikakkiyar masaniyar da kuke aikatawa.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Allah.
Ce innal abrara, lalle bayi masu da'a, lafi na'im, su kan suna cikin ni'ima, Allah sa mu cikin su. Wa innal fujjara, amma bayi da suke da fajirci da ayyuka na barna, lafi jahim, suna cikin wuta, Allah tsare mu. Yaslaunaha, za su shige ta, shine yaslaunaha ay yadkhulunaha yawmaddin, a ranar hisabi, ranar sakamako. Wa ma hum anha bighaibin, ba su zanto masu fashi ko fakuwa ga barinta ba, dole sai sun je. Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abin da ake kira ranar sakamako? Thumma ma adraka, sannan dai me ya sanar da ka ma yawmuddin, abin da ake kira ranar sakamako? Sai ta
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar tashin kiyama ita ce ranar da wata rai ba ta mallaka rai wani abu. Ba wani wanda zai ce zai tsaya ma a gaban Allah sai imani da kai sai kuma aiki na gari. Wal amru yawma idhin lillah, al'amari gaba ɗaya a wannan rana ya tabbata ne ga hannun Allah, shi ke da zartaswa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.